Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai maraɗa kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙara Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani, in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, he su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa, suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, komun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace, komun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin, cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki, ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai, a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja,
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Musa, Musa ɗan malam.
Ismail, tafiya ne ba sa raina za a yi ta ba. Saboda ba na son kana nesa da ni. Wata 5 ai yayi yawa.
Wato Hajiya, ba don harkar kasuwanci na ba, ni kaina ai babu abin da ya sa har in tafi in nisance ki na tsawon wata 5. Abin da nake so shine wannan kasuwancin nawa, tunda Allah ya albarkace shi, kawai ki dinga yi min addu'a.
Ismail.
Na'am.
Ya magana aure naku da muka yi da kai?
Wato Hajiya, ni zan fi so a ce ki bar mu kawai mu ƙarasa rayuwar mu cikin mutunci da girma. Duk lokacin da kika yi wannan magana ji nake kamar kin soka min mashi. Duk abin da kike buƙata a matsayina na ɗanki na rufin asiri, ba abin da bana miki. Sutura ne, wani abu kike buƙata in siyo miki, wasu kuɗaɗe kike so in baki, duk akwai ina da. Ki haƙuri. Tun abin nan bai gagare ni ba, ki ci gaba da yi min addu'a kawai.
Addu'a ai ba ranar da za ta fito ta koma ban maka addu'a ba. Ƴaƴan al'umma annabi ma yi musu aiki gaba ɗaya. Bari inda na haifa a ciki. Shi kenan.
To, na gode. Sai na ɗauke.
To Allah ya tsare. Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
Saboda rashin mutunci, duk mutumin da ya ci tuwo da mu wallahi miya ya sha. Sai na yi wa Idris rashin mutunci, kuma mutukar ina raye ba zan taɓa bari a cutan min da 'yar uwa ina kallo ba. Wallahi daga nan ina fita cikin gidan zan je, in kika ga kawai jini yana malala a kwata, to ni na haɗa masa lukumanu a fuska. Wallahi in bai wasa ba sai na haɗa masa jini da majina kawai saboda ba ta haihuwa. Shikenan kawai sai ya rinƙa mata rashin mutunci. To ita wannan haihuwa ai ta Allah ce, mutum ne yake ba da haihuwa.
Wai dan Allah kai yaushe za ka yi hankali ne Musa? Mijin kanwata ka zaka daka saboda baka da hankali, saboda ya dake ta? Yanzu ko ya dake ta ma aka mai bata haƙuri ne ta haƙuri ta zauna gidan mijinta, ko ba haka ba?
Sai ya rinƙa mata rashin mutunci akan haihuwa.
To ka dake shi mu gani, ka dake shi din a gani.
Shi ya manta mahaifiyarsa ta kai shekara 30 bata haihu ba tana kar ta ba kanta cikin mana. In mutum yana ba kansa ciki, ya ba kansa ciki mana, ya haifi kansa da kansa. Eh, ko shi ba zai kalli bayan shi babarsa ba ta ƙara haihuwar wani ba, waye takura musu su?
Musa dan malam, banda abinka ma'aurata ai sai dai ka ba da haƙuri. Kuma kai baka ba da haƙuri ba, amma kana ta ƙoƙari ka ruruta wannan magana, yan so kake a koro ta gida, kuma ai abin kanmu zai dawo.
Ko ni kaina in banda an yi min rashin mutunci da tuni yanzu ba ina da matar ta ba, amma ba komai, shikenan. Mu komai yin Allah ne, duk abin da ya same mu mu daga Allah ne. Wallahi sai na ɗauki mataki shi ma a kansa. Ina nan ina sake-saken yadda za a yi in rama. Ai idan aka taɓa ni bana bari.
Haka kawai ma ba a taɓa ni ba ina yi.
Kyauta ba gaskiya Idi.
Musa dan malam, gaskiya kana da matsala wallahi. Duk abin da kaga a duniya Allah bai baka ba, to fa ba rabanka ba ne, shi yasa bai baka ba. Ka dinga korafi kullum.
Baban Liya yarinya ce, gidan rubin kwano ne.
Baba, sai dai ki dinga mai addu'a, ƙuruciya ce a kansa, sai dai haƙuri. Duk maganganun da yake faɗa gaskiya ne, amma idan har muka bashi fuskar da cewa gaskiya yake faɗa, abin kanmu zai dawo. Bayan da za a yi ka aurar da ya kuma a je a yi ta dukanta, ai ba za ka ji daɗi ba. Haba, shi ma wannan Idin.
Kai Idi! Idi! Da rana ku shiga ɗaki ku rufe, ba za ka tafi kasuwa ba. Kowa yana kasuwa, kana ɗaki a manne. Ƙarya kake, wallahi ƙarya kake, ka dakan min ƴar uwa ta an ƙyale ka. Na rantse da Allah baka isa ba wallahi, tunda abin naka ya zama rashin mutunci. Jaka ce ko baiwar ka ce? Ba wulakanci irin a ce mutum yana dukan matarsa, ba ku san darajar mata ba. Sai ƙaryar arziki kawai. Ka je ka sai waya ta 100,000 nawa, amma gidanka bai wadata da abinci ba. A nan kuka fi kauri. Baka wadata gidanka ba, baka wadata matarka ba, baka wadata iyalinka ba. Ka zo kana ta cici mata mutunci, ta ki ta haihu. Ka manta mahaifiyarka sai da ta shekara 30 aka haife ka? Gwaido ake cewa ko me? Mara mutunci, wallahi duk ranar da ka ƙara dukan mun ƴar uwa, idan ba sai na haɗa ma jini da majina ba, shege nake.
Malam, saurara min da Allah. Nan fa cikin gidana ne. Ba zai ka zo cikin gidana kana zuwa kana so kai mun zo min da tsarin ka ba, ba tsari na ba. Ina ruwanka da shiga hurumin tsakanina da matata? Kuma ba na son irin wannan. Haka ake yi? Kar ka ƙara zuwa kai min irin wannan. Na takura mata, me za ka yi?
Wallahi to akan ta zan iya babbaka nan gidan wuta.
Yaya, wuta kuma?
Ƙwarai kuwa.
To in aka ƙona gidan mu kuma ina za mu je?
Gidansa za mu koma mu zauna ko? Tunda ya babbake mana gida.
Biki san na shiga ƙungiyar nan ba ta 'yan kowa a rasa ta kwanar dala.
Ka yi haƙuri dai.
Rashin mutunci kowa ya iya. Sakare kawai. Wanda baka san mutunci ba, wallahi akan ki kowa ya taba ki zan iya nuna rashin mutunci. In ban nuna akan ƴar uwata ba, akan wa zan nuna? Gwaidu.
Haka kake so ko?
Duk ranar da ya kare miki wani abu, dan girman iyayen mu ki gaya. Dan banza. Wallahi ka ci darajarta. In ba dan haka ba wallahi sai ne ma rashin mutunci. Kuma ka sake ka ga abin da zan ma. Dan banza.
Kar ka sake min irin wannan.
Sannu.
Ka kashe ni.
Sannu.
Yawwa.
Duk wanda ya miki ki gayan. Na rantse da Allah.
Daga yau sai yau kar ka sake zuwa gidana ka ce za ka zo min da wani tsarin ka.
Kai har wani gida ne da kai? Me gidan naka? Ka je ga masu gidaje can wanda suke tutiyar arziki ba kai ba. Gidan da za a iya sa titiri sama da guda 20 ai kwana. Nan ko gidan naka a daidaita sahu ma ba zai shigo guda biyar ba. Banza kawai. Wanda ko wani abu ne ya faru a nan unguwa, ta ina kwana-kwana za ta shigo? Bala'i duk ya sa kun ƙi ku faɗaɗa unguwa. Wancan ya ci can, wancan ya ci can. Dan san zuciya, in masifa ta faru, Allah ya kiyaye, gobara ta zo, duk sai kun babbake.
Idan kura na maganin zawo ta kanta mana, ka koma ka gyara unguwa kafin ka zo nan kai mana tsari.
Gashi ba kwa son sharar kwata, kuna jiran gwamnati ta share muku kwata. Da ana abin arziki duk Lahadi da Asabar yan unguwa ana aikin gayya, duk kun lalace ba kwa yi. Sauro ita cizon ku, ana malaria, da arzikin ku a malaria yake karewa. Sai a biya faru sai a ce la gwamnati ba ta yi. Gwamna ne zai shigo nan lungun ishare muku kwata? Yan wofi duk kun zube al'umman mu sai jaje.
Ka yi haƙuri.
Wallahi Allah kanwata. Sannu. Ni irin ku ne ka ga shiga ta mana, an gaya muku ni irin al'ummar ku ne marasa tsari. Ka ƙara dukan mun yar uwa, kuma da kake kama tsaka haihu, ai wani ne ya tare ka, ka je sabon garin mana, Sani Giyo ko Sanya Olu, akwai yan kwalta can, Sani Giyo ko Ibe.
Sake yaƙin halin malam, to sai ku riƙe, ku riƙe yaƙin halin malam, da malam yaƙin halin malam.
Sai kin ji dai abin da yake faɗa a gaban ki. Ke mutunci ne a gurin ki? Mutum ya zo cikin gidanki yana gaya mijinki magana a gaban ki. Ai yanzu gashi ya tafi ya bani, za ki shigo ki same ni.
Ai gaskiya ya faɗa, in aihuwan kake so ka je sabon gari, an faɗa.
Haka kike so? Shikenan.
Inna kenan. Wallahi har zan huce.
Allah sarki.
Sai na ce bari in shigo.
Allah sarki, ya kuke?
Wallahi alhamdulillahi.
To madalla.
Mu gaggaisa kuma kin san wancan karan fa ne da ke ki shiga dashin nan. Biki shiga ba, gashi har mun gama mun sake zuba wani.
To ai ba da gangan nake shiga dashin ba. San yanayin garin ne, kar ka shiga dashi ka zo ka kasa zubi.
Ina na so a ce kin shiga dashin nan. Wallahi so ne in baki ɗauka da wuri.
To ai ba nan take ba. Kaka zo ka ci dashi ka kasa zubi, kin ga ai ba daɗi. Duk da dai yara suna taimako. Amma dai gara kar ka takura musu.
Shikenan, Allah ya taimake mu.
Amin.
Ni kuwa ina so in baki wata shawara.
To ina jin ki.
Dan dangantaka ta da ke yanzu ta wuce a ce sai dai a ce aminci.
Gaskiya.
Ni kuwa ina me zai hana dan Allah ki yi aure?
Aure? Aure kuma yanzu a wannan shekarun nawa? Ai in ga miki da wani aure yanzu shekara 15 kenan.
To, ai ba zai hana ki ki yi aure ba duk wannan shekarun da kika yi. Kin ga na farko idan kika yi auren nan ina, kin raya sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na biyunsu duk matsalolin yara cikin hukuncin Allah da na ma'aiki Allah ba zai hana yadda za a yi ba. Ki duba ki gani.
To shi kenan zan yi shawara.
To shi kenan, na gode.
Yawwa.
Na gode, Allah saka da alheri.
Amin.
Hello? Na ce na tura ma kayan nan, dan Allah kawo ka duba, tun da sai kira na yake shi yana kamar ni ne bai.
Wallahi ban san ya zan yi bane. Tun da ina ƙoƙarin buɗe abun nan yake buɗuwa. Datan ne ban san me matsalansa ba.
Wayar ta ka matsala ce da ita?
A'a, waya ta bata da matsalar komai.
Amma dai da wani data kake amfani to?
Wallahi wani application din data ne na sauke. Tun jiya ne sub din data, message ko a wasu baya sauka.
Baka da labarin Spark Data ne kam?
Spark Data? Menene kuma Spark Data?
Spark Data wani sabon manhaja ne da zaka iya siyan data, zaka iya siyan kati da shi.
Da Spark Data za ku iya biyan kuɗin wuta.
Da Spark Data muna TV subscription
na decoders uku kamar DSTV, kamar GoTV da dai sauransu.
Kuma ana biyan WAEC da NECO.
Da Spark Data za ku iya yin bulk SMS.
Sannan a Spark Data
duk wanda ya kawo mana referral yana da bonus nasa na musamman.
Sannan muna da customer care ingantacce ta hanyar kira ko tuntuba ta email address ko ta WhatsApp at www.sparkdata.com.ng. Sannan ana samun Spark Data ne a Play Store, inda za ku je ku yi searching, ku yi installing, ku shiga a nan za ku siyi data, ku biya kuɗin wuta, ku biya waye, ku biya ne ku da duk abubuwan da ya kamata cikin sauƙi.
Spark Data shine namba ɗaya.
Spark Data su ne namu.
Allah saka da
Amin. To, dama ba wani abu bane yasa na kira ku na tara ku. Kun ga ina zaune yanzu shekara 15 kenan da rasuwar mahaifinku.
Allah ya mai rahama.
Kai Musa ɗan malam ma lokacin kana ƙarami dan baka san shi ba. Ita kuma ƙanwarku tana ciki lokacin Allah ya masa rasuwa.
To, Umma, tun da dama idan ana sadaka ina ga akwai wani abu da sadaka cikar 15 ɗinsa za a yi. Sai mu zo a tara mutane a mai. Allah ya mai rahama. Nan abu mai kyau ne.
Za ka yi min shiru ne ko kuma ba ka bari faɗa abin da zan faɗa ba?
Ya haƙuri.
A cikin wannan shekaru masu tsayi na rabu da mahaifinku, mahaifinku ya rasu ya banni. Abin da zan yi wanda zan kyautata masa shine yanzu in yi abin da zan koma ga Allah lafiya. Domin rayuwa ta yi tsada, kula da bawa sai Allah. Don haka yanzu son tabbatar muku da cewar ni fa aure zan yi.
Wai baba, kina nufin wata ce kike so ko a ƴan uwa za a aure? Tun da ni yanzu kin ga a gidan nan ai ba mu da wata wadda ta yi saura wadda za a yi wa aure. Ɗaya ce kuma tana gidan mijinta, Allah ya taimake ki kin aurar da ita. Ko ni kuma kin ga tun sanda aka yi min rashin mutunci akan aure na, na haƙura ma kwata-kwata da auren, sai sanda auren ya zo ya neme ni.
Washin Umma, wane ne zai yi auren nan?
Duk ku saurara, yanzu za ku fahimci abin da nake nufi. Ni ce nan zan yi auren don raya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Baba, me ya same ki kike yin wannan magana? A duniya yanzu a shekarun ki kice za ki yi aure, wannan ai za ki ban mana abin faɗa a idon duniya. A ce yau ɗin nan wai a ce bayan babanmu ya rasu an ja shekaru duk kika yi wannan zaman haƙurin, a ce kuma yanzu kawai wani ƙato ne zai shigo mana cikin nan gidan gurin uwarmu. Wallahi sai na taya mahaifina kishi, wallahi ba wani wanda zai shigo cikin gidan nan wallahi ya ce zai zo ya auri baba ta ya zauna lafiya. In ku abin ya tabbata wallahi sai dai idan mutum ko ni ko shi zan iya raɗe mutum, ko da mutum mutuwa ya bi abin da imin zafi.
Amma Umma, dan Allah waye ya saki wannan ɗanyen hukunci? Ai lokaci bai ƙure ba. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki yi haƙuri dan Allah, kar ki bar mana abin faɗa.
Kai ma ka faɗa.
Wallahi ba zan janye ba, aure kuma babu fashi.
Ko ku yadda ko kar ku yadda, sai na yi auren nan. Saboda zan raya sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sana a cikin ku ce ba zan yi ba, ai ba zai yiwu ba.
Shikenan, wallahi ba komai. Umma, ni kuma wallahi duk wanda ya zo nan gidan neman aurenki sai na raɗe mutum ko da zai mutu.
Wallahi ina bayan ka. Yanzu haka wata ce ta ɗora ta akan keken ɓera. Amma yanzu a ce wai baba ta ce za ta yi aure a wannan lokacin haka, a wannan shekarun?
Ai ko akan keken jaɓa aka ɗora ta wallahi za a sauke ta.
Ki aure ai an faɗi ba nauyi.
Zo mu je, ni wallahi gaba ɗaya ban wallahi tun da nake da ke a duniya wallahi ban taɓa jin maganar da na ji ina ta farfasa raina ya ɓaci ba.
Wannan magana dole mu zauna.
Wallahi ko ma waye ya zo ya sa wannan maganar ta za ta yi aure, wallahi ya raba kansa da zaman lafiya.
Wallahi ai wannan a cikin biyu ne. Kila ko akan keken ɓera aka ɗora ta tawo ko kuma asiri ne.
Shikenan.
Asiri?
A'a, zai iya zuwa asiri ne mana.
Akan keken jaki aka ɗaura ni da aure ba fashi sai na yi shi.
Wallahi in dai za ta yi aure sai dai in gudu Legas. Kawai in je in haɗa kai da ɓarayi mu riƙa fashi.
Gara Ka je ni kuma in zama na da mijina. Ka tafi can ni in zama na da mijina, ku je. Aure ku sai na yi shi.
Wallahi fa sai dai in koma fashi.
Ba mai hana ni aure a cikin ku.
Kuma fashi kuma ai abin faɗa sai abin
To, ai gara ni ba zan zauna ba. A ce uwata ta yi aure ina zaune ina kallon a ce wallahi sai dai duk wanda zai shigo gidan nan sai na raɗe shi ko ni ko shi wallahi.
Wallahi nuna mu za a dinga yi ma da baki.
Kai fa ka san nuna mu ma.
Gara ka je ka fashe ni kuma in haifi wani.
Abin kunya irin wannan a ce ba.
Kin dai je da abin ya faru ko? Wallahi ƙememe in gaya miki sun ƙi.
Wani irin sun ƙi yadda? Haba inna. Ke kika haife su ko su suka haife ki? Ai zare musu ido zaki, ki nuna musu tabbas wannan abu fa sai kin yi shi.
To ai na yi in gaya miki sun ƙi. Sun ce ba wani magana aure da zan yi.
A wallahi da gangan ne. Kar Allah isa su yadda, ke dai bakin yadda ba. Zuciyarki tana so sai ki zauna ki ce saboda yara ba za ki ba. To bari in gaya miki, wallahi fito musu zaki a mutum, ki musu kaca-kaca. Aure ne ba fashi sai kin yi shi. Ina nan da su kala-kala, alhazan birni.
To shi kenan.
Haka kurin?
An yi ma na ga alamar da zage dantse zan yi. In murje ido na. Ba zancen fa babu.
Kin ga kamar shi wannan Musa ɗin ɗan kafi, to tun da ya kafe ice ba za ki ba, to ina shigowa kada iga sukuni a fuskarki.
Dama shi ne ai, shi ne a tsaye in gaya miki, ki san halin
To kar ya ga sukuni a idonki, ina shigowa ki murtar da fuska, kuma ki gaya masa aure babu fashi sai kin yi. Akan menene za a hana ki rawan gaban hamsi?
Wallahi ko.
To ba zai yiwu ba.
Yanzu kin sa ni akan hanya ba sai yanzu nake jin abun fa a raina.
Ke da na gaya miki haka kurin da ranki da lafiyarki sai kuma a ce ba za ki bari ma ki. Allah wallahi.
Da ina zaune cikin duhu.
Yi mana.
To in Allah da ku.
Sauran magana sai mun yi waya. Ki jira ni.
Tukuicin ki na nan. Ina jiran Kai, ke dai ki dage dai.
To shi kenan, na gode.
Oh, kaga da ina cikin duhu. La ila.
Musa ɗan Malam. Ga Musa ɗan Malam. Musa, Musa, Musa ɗan Malam.
Musa, ka ne ba za ka shiga daga ciki ba ka tsaya a nan?
Ba shiga cikin gidanki shine damuwata ba.
To.
Kuma kar ki damu da sai na shiga cikin gidanki. Abin da ya dame ni shine Rakiya Dillaliya, kin bani mamaki.
Baban mata gagara Musa.
Ai ba ki da wani suna da ya wuce a ce miki Rakiya Dillaliya.
Na ga fa ni aminiyar uwarka ce.
To, in ke aminiyar babata ce, ai ke ba babata ba ce. Ke ma da bakin ki kin buɗi baki kin ce ke aminiyar babata ce. To abin da nake so da ke shine zan miki tauna yanzu kuma in miki haɗiya. Ki tsaya a matsayinki na dillanci na siye da siyarwarki.
Ina jin.
Amma magana dillanci na ki je ki ce za ki kawo wa mahaifiyata mijin da za ta aura. Ina so ki fita daga cikin wannan hurumin, ba hurumin ki ba ne. Ki tsaya a matsayinki. Ta yi miki tana son aure?
In ban da abinka Alhaji Musa, har ka sa ni na kai ka maka ba shiri. Ai alheri nake haɗawa. Wannan alherin da ya shiga gidanku ai ya kamata kai farin ciki da ni kuwa.
Ba ma son sa in dai wannan alherin naki ne. Ki ƙyale mahaifiyarmu a matsayin da take.
La.
Kuma da kike yin wannan maganar, sanda ta yi auren farko ke kika ɗaura mata da babanmu?
A'a. Mm.
To ki fita daga cikin wannan hurumin in kina son zaman lafiya. Idan kuma ba kya son zaman lafiya, to ki ɗauri niyyar cewa za ki kai wa mahaifiyata mijin aure. Wallahi ina gaya miki.
To tsaya in gaya maka. Mahaifiyarka tana da buƙatar aure. Kuma ni sana'a ta ce.
Don haka kuma ba zan daina ba.
Ta taimaki ta matsu da aure?
Ta matsu da shi tana so. Kuma dole ne ta yi.
To shikenan.
In gaya maka wannan hassasa alheri, wala ba za ka toshe min ƙofa alheri na ba.
Gidanmu gidanku ne?
Ba gidanmu ba ne, gidanku ne.
To wallahi in dai biki fita daga hurumin gidanmu ba, you are meant to maintain peace and order and this down. Ina gaya miki wannan magana. Duk abin da ya biyo baya kake
To tsaya in gaya maka Musa, idan kana cin ƙasa ka kiyayi ta shuri.
To.
Kar ka ce za ka yi min rashin kunya a ƙofar gidan nan, na rantse da Allah. Ina da zara da yanzu wallahi tallahi sai ƙasa ƙasa da kai ba ƙaramin aiki na ba ne.
Je ki kira su.
Au ba gudu ba ja.
Ni wannan abin mamaki ike bani. Kin hana mu sakat, wai dole sai uwan mu ta yi aure. Dole ne?
Tana da buƙata.
Tunda mahaifin mu ya rasu ba ma son uwan mu ta rabu kowa. Mun fi son ta koma lahira a haka.
Inna lillahi.
Ta je in Allah ya ji aljanna su je su haɗu da baban mu a lahira.
To ai wannan shine tushen shiga aljanna. Ta mutu a ɗaga ta da nauyi.
A na fi son ta je ta haɗu da matan hurul aini.
Haka Allah ya ce maka in ya mutu ka ta yi aure shi da ƙuruciyarta ta zauna?
Eh, ina taya mahaifin mu kishi ne.
Au kishin kushewa kake?
Eh, ina kishin kushewa. In kin sha kwana ma in kin ga wani kin tarar da shi ki dafa hannunsa ki ce ki faɗi ki maimaita masa abin da na faɗa.
Wallahi ni dai ne tir da al'amarinka.
To.
Na yi tir da al'amarinka.
To, ni ma na yi tir da naki.
Musa, kada ka sake ka ga yin maganar da za ta fusata.
Na gaya miki Rakiya Dillaliya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul.
Ke me yasa baki je kin zauna kin yi auren ba? Ba kya son mijinki?
Ai ni ban ni da buƙatar sa. Ita ce mai buƙata.
To mu Baban mu ba ta da buƙatar aure.
Gaya maka ne ba ba ni ta gaya.
To.
Ciwon ya mace kuma na ya mace.
To. Ki je ku yi ciwon ke da ita.
Ba za mu yi ba da wanda dai za su yi ina nan za su yi. Ko kaki ko kaso aure babu fashi tunda tana da buƙata.
Kar ku taɓo shi, kar ku zunguro Musa ɗan.
Duk abin da za ka yi ka tsaya a iya tsakin. Wallahi ka tsaya a iya tsakin. Wallahi.
Wallahi banda zagin babba ba kyau. An ce kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce a girmama furfura ko da ta arne ce kafiri, amma wallahi da a yanzu kafin na ban nan sai ne miki zagin tsaman nama, sai na ambato sunan babanku tun daga kan kakanku Halilu, na zage ku ta Halilu mugini.
Ai ka zagen. Yo kuma me ya rage? Musa, ai ka zage ni. Ai ka zage ni, ai ba abin da ya rage. Ka faɗi kakanmu Halilu, ai ka zage ni.
Da Bintu mai alkaki, Bintu.
To ka gan taƙaice maka zance, fita daga ƙofar gidan nan, sauka ka tafi.
Da iya mai gyaɗa.
Ka tsaya a iya nan fa, kada ka ƙara Musa.
Iya mai gyaɗa ƙanwar baban.
Kada ka ƙara fa, wallahi za mu yi ɓatacciya da kai. Shige ka tafi, shige ka tafi.
Da Sa'adu kafinta.
Rasai uban marasa kunya. A inda sabo ka saba, to tsaya in gaya maka, ba ni za ka yi ba, duk abin da ka yi wa wannan tsohuwar da take tsaye a gaban ka. Waccan.
Eh.
Waccan.
Da Zulai baban babanku.
Duk ita dai kaiwa, wallahi ita ta kaiwa.
Kar ku taɓo shi, kar ku zunguro Musa ɗan wani. Musa, Musa, Musa ɗan.
Wallahi ka yi wa wannan tsoho, wannan ɗan banza yaro haka kuɗin sai rashin kunya, ka zo har ƙofar gidana ka zauna ka dinga yi min wannan rashin arziki.
Ɗan malam, ga Musa ɗan
Tunda tana da buƙata kuma dole a yi, ka je can ka karke ku karke kalau.
Wata magana ce na zo mai mahimmanci. To shine na ce bari in zo in same ka saboda mu tattauna ta.
To,
Baba ce ta zo mana da wata magana. Kuma gaskiya wannan magana ta zo mana da ita magana ce wacce za ta zubar mana da mutunci. Shi sa na ce bari in zo in same ka, in Allah da in dai ka mata magana to za ta ji.
Ni Ilyasu har yanzu baka ce da ni komai ba, sai zagaye-zagaye kake yi. Ka fito mana sarari ka faɗa min duk abin da yake tafe da kai.
Baba ce ta ɗauko mana wata magana wadda mu gaskiya ba mu yarda da ita ba, akan cewa wai ita gaskiya aure za ta yi a cikin wannan shekara. Mun yi mun yi da ita kar ta yi, ta ƙi jin magana mu. Shi yasa na ce bari in zo wajenka in same ka, in Allah da in dai ka mata magana za ta ji.
Ina ganin ka kamar mai hankali, ashe kai ma taɓaɓɓen ne?
Kawu, sai dai in ka sha'afa, amma ni kaina na san ban da wani cikakken hankali sosai.
To ai na ga alama. Babu wani addini ko hadisi ko ƙur'ani ko al'ada da ta hana ta ta yi aure. Balantana ku kuma, ni ne zan zo in hana sunan ma'aiki? Abin da nake so da ku, wato ku ne ma irin ku wanda kuke shiga hurumin Allah ko? To bari in gaya ma gaskiya.
Kada ku kuskura ku shiga gonar da ba taku ba. Wannan kamar kun shiga hurumin Allah. Ya za a yi a hana ta sunnan ma'aiki? So kuke shikenan mijin ya mutu a riƙa shiga gidan kuna ganin kamar ƙawayen mahaifinku ne, shikenan a riƙa fasikanci da ita, ko kuma ta fita ta riƙa fasikanci? Haka kuke so?
Kaga kawo, ni fa maganar da na zo mu tattauna ni ba ita kake min ba.
Da Allah in dai irin wannan
Kuma wallahi wannan akwai sa hannu a ciki, wallahi wannan asiri ne.
A sa kafa ne ba sa Sa kafa ne ba sa hannu.
Wallahi asiri ne. Mutumin nan da zai aure ta sanda ya bibiye gaba ɗaya ya musu asiri.
Kai tashi ka bar Tashi malam ka bani hanya.
Allah asiri ne.
Asiri na mi? Asiri wa za a
Wanda zai aure ta ina duk gaba ɗaya wallahi asiri ne. Asiri ne wallahi.
Sha sha wallahi na ɗauke shi mai hankali. Ashe duk na banza ne. Duk wannan hoko-hokotin na iska ne. Ha? Ga ka kamar mai hankali iriya? Amma sha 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 ne. Yau gudun wuri. Kin banza aikin wafi. Ai Ubangiji Allah ya taya ta. Ba yadda za a yi mu haƙura ta nemo sunna ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Hadisi bai hana ta ba. Qur'ani bai hana ba. Al'ada ba ta hana ba. Kawai ku yan karan kaɗa miya kiɗan ka na ji na da na zo. Ku ne za ku hana sunna ma'aiki? Je ku duk abin da za ku yi ku je ku yi.
Sannu. Mutuwa zan yi. Ba za ki mutu ba.
Kin ga ba za ki mutu ba.
Ya sunanta?
Sunanta Ummi.
Ummi. To na.
Mutuwa zan yi.
Zauna daidai ɗan taurari.
Takawanka lafiya.
Takawanka lafiya yanzu.
Ai kurum.
Zauna daidai ɗan taurari. Ai kurum. Ƙara wai rima lafiya.
Yayi Ummi ta samu lafiya.
Ummi? Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Allah ya taimake ka. Wannan shine Malam Abdulrazak ɗan baiwa da nake baka labari.
To hakika za mu yi maka babban kyauta.
Godiya muke yallaɓai.
Malam Abdulrazak ɗan baiwa ba bori yake ba, ba tsafi ba ne, ba dabo ba ne. Baiwa ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Baiwan ma kuma ga dajiyar baiwa. Abinda Ubangiji yake buƙata ya ɗaga hannu ya ce yana buƙatar kaza, Allah ya masa.
Al'umma mutanen duniya gaba ɗaya, sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gayi. In dai magana iska ne ko sihiri ko ma menene, idan kana da matsala kayan magani baka san ko menene ba, to ka ɗauki lamba ta. In dai Allah yarda maka yi magana, to insha Allah za a samu biyan buƙata da izinin Allah. Wannan baiwa daga Allah take. Kuma albishirin ku mutanen Makka da Madina, ina nan tahe a garin Makka da Madina, ku shirya insha Allah za ku gani na zo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online idan ka shiga rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lamban wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Kawai ku yan karan kaɗa miya kiɗan ka na ji na da na zo. Ku ne za ku hana suna ma'aiki? Je ku duk abin da za ku yi ku je ku yi.
To, alhamdulillah, yau Allah ya tabbatar da abin da ya halatta, amma jama'a kuma suke nuna haramci ne.
Yau da Allah ya tabbatar da aure na da wannan bawan Allah. Saboda haka kun ga yanzu wannan mahaifinku babanku ne. Ku riƙa girmama shi, kun ji? To na ga duk kun yi shiru ba mai cewa wani abu, sai ka ce ba kwa ji na ina muku magana.
Ni dai Allah ya sauke ya zama babana.
To abin nema ya ƙare, ai mika hannu kuma na me? Sai dai kawai mu fatan cewa Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba su zaman lafiya kake cewa. Goya masa ma baya kake, kana ma son abin kenan. To wallahi sai dai in ba za ka fito ba, ina waje wallahi. Za ka yi bayani wallahi sai dai in ba ka fito ba.
Ai yaro. To kun ga, ai dai duk wannan magana da ake ta ƙare. Ita dai ku yi mana addu'ar Allah ya ba mu zaman lafiya ya ƙara danƙon ƙauna tsakaninmu. Eh.
To wai a ina ma zai zauna ne?
A nan gidan zai zauna mana.
To amma zai dinga biyan kuɗin haya ko?
A'a, wani irin kuɗin haya kuma? Ai kaga abin nan a cikin wannan ɗina yake, a cikin tumuni na yake ai.
Kai kai kai, wallahi asiri ne. Ya gama mallake ta. Wallahi asiri ne.
Yau wani irin asiri? Ana magana ƙauna da zama na Allah da Annabi da za a yi. A'a. Hajiya.
Ƙyale su kawai.
To. Hajiya.
Na'am.
Su fa waɗannan da kike gani da wancan wanda izai ɗin can ya tafi da shi wannan ɗin duk yara ne. Da soyayya. Ba su san komai ba a zamantakewa aure. Hajiya. Yanzu in na tashi na fita wajen inda ake harhaɗo kayayyakin nan na shofin ɗin nan, can zan je. Me kike so in siyo miki?
Yawwa, kaza nake so mai ɗan yaji yaji da kuma lemuka.
An gama, an gama. Eh, ai ƙwarai kuwa.
Musa ɗan Malam. Ga Musa ɗan Malam. Musa, Musa, Musa ɗan Malam. Kai, kai, Musa ɗan Malam. Musa, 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 Musa ɗan Malam. Musa gashi nan, Musa ɗan Malam. Musa gashi nan, Musa ɗan Malam. Ga Musa, Musa ɗan Malam. Kai Musa ne, Musa ɗan Malam. Musa, Musa, Musa ɗan Malam. Kar ku taɓo shi, kar ku zunguro Musa ɗan Malam. Musa, Musa, Musa ɗan Malam. Musa ɗan Malam. Musa ɗan Malam. Eh, ɗan Malam. Ga Musa ɗan Malam. Musa ɗan Malam. Musa, Musa ɗan Malam.